المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 117 ya kamata ko? Haka ne?
Haka ne.
Yau muna zama na 117. Akwai muna sifili na biyu ne. Mun fara bayani akan faskuruni azkurkum, ko kuma in ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi, ko in ce ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu, hadisul qudsi dai, hadisul qudsi da maganan balarabin da yake cewa ma'ana husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadihi, zaton da ake yi wa Allah in za ka yi mu'amala da shi to ka yi masa zaton alhairi, kar ka yi zaton Allah ba mai rahama ba ne. To wannan shine maganan Abun Nawasi. Abun Nawasi sha'irul mashhur, wani mawaƙi ne wanda malamai sun ce, in ban mance ba, shine yake waƙa, yayi wani waƙa yake cewa da'il masajida wal ubba da sakinuha wazhabbina nahwal hammara yasqina ma qala rabbuka wailul lil ladzi sakaru bal qala rabbuka wailul lil musallina. Shine mai wannan waƙan. Kaga hayatu tarfiya ta kai inda ta kai, musulmi ne, amma abin da ya ce da'il masajida wal ubba da sakinuha, kai ba sai ka je ka zauna a masallaci ba, ba kuma sai ka je wajen wani bauta ba, ka bari kawai a rayu, a yi rayuwa kawai.
A more, a gwangwaje.
Wa zahabbina nahwal hamara yasqina, mu je wajen giya kawai mu sha giya. A sha ruwa ba laifi ba ne ko?
Eh, wancan kalma.
Yawwa, yawwa, irinsa.
Shi ma isti'aran take ne.
Da'il masajida wal Ubada sakinuha wa zahabbina nahwal hamara yasqina, mu je kawai mu yi tatil, mu sha giya, mu yi sumuli, a yi maye, a yi surutai na jin daɗi, a yi dariya ko? Sai ce ma ƙala rabbuka wailul ladzi sakaru. Duk ƙur'ani ba gurin da Allah ya ce azaba ya tabbata ga wanda ya maye, kuma babu. Sai ce bal ƙala rabbuka wailul lil musallina, amma akwai gurin da Allah ya ce azaba ya tabbata ga masallata.
Ana ƙaramin ilimi ana ai ya shiga rikici.
Ma ƙala rabbuka wailul lil ladzi sakaru, duk ƙur'ani ba gurin da Allah ya ce azaba ya tabbata ga wanda ya maye, bal qala rabbuka wailul lil musallina, amma mun ji an ce azaba ya tabbata ga wanda suka yi sallah. Kaga kira ne ba na gaske ba.
Yana gaskiya.
Eh. Sai aka kama shi akan wannan baitin.
Shugaban addini na wannan lokacin sai niyyar a yi masa hukunci. Da aka zo wajen masa hukunci, sai ce, ranka daɗe, to laifin me na yi za a mun hukunci? Sai ce, saboda baitin da ka faɗa, waƙan da ka yi, ka ce da ilimin masaji da wal ubba da sakinu ha wa zahabbina na haula hamara yasqina ma qala rabbuka wailul lil ladzi sakaru bal qala rabbuka wailul lil musallina. Zai ce, to ranka ya daɗe, baka ji abin da Ubangiji ya ce ba, wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun,
Ɗaya kenan.
mawaƙa wawaye ne suke bin su. To ranka ya kai wawa ne da na faɗa ka yadda? Ai sai wawa ne kawai zai bi mu, a wanda ba wawa ba zai bi mu ba. Sai ka ce eh, kuma haka ne.
Dole ka sake.
Eh, wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun.
Kuma nassi.
Eh, nassin Qur'ani ne.
Ba wai ya kawo
Eh, wawaye batattu su ne za su bi mu, abinda muka faɗa su yarda. Amma in ba wawa ba, ai ba wanda za mu faɗa wannan dan mun faɗi wannan a ce ya yarda. Sai ya ce ai haka ne. To shi ne abin nawasi. Wa kanat halatu ma'rufatun, halinsa sananne ne. Qala ba'du salihina, wani daga cikin salihai ya gan shi, ra'aitu fi nawmi ba'da mautihi, yace na gan shi a bacci bayan ya rasu, fi halatin hasanatin mahmudatin, a cikin hali mai kyau kuma wanda za a yaba. Ƙala, sai shi wannan salin ya ce, ƙultu lahu, sai na tambaye shi, ma fa'alar lahu bika, kai abin nawasi, yanda kai wannan rayuwa irin na tarafu, yaya da kuka gamu da Ubangiji? Ƙala, ya ce, gafarali, Ubangiji ya gafarta mu. Shi kuma lahira ko zaman barzahi gida ne na gaskiya, ba ƙarya a can. Eh, duk wanda ka gan shi ya mutu, inda ya gaya maka yana jin jiki, to da gaske ne. Idan ka gan shi ya yi maka murna, ya ce maka yana nan lafiya, suna nan lafiya, da gaske ne, da gaske ne. Saboda gidan ba ƙarya, ƙarya iya duniya take, amma ba a barzahi ba, a nan kawai take, ƙarili ne aka zo aka haɗu.
Dama ana aka
Ƙultu lahu, sai na ce masa, bima za da me kuwa Allah ya maka wannan gafaran? Ƙala, sai ce, bi abiyatin qultuha inda mauti, akwai waɗansu baitoci da na faɗa lokacin mutuwata. Ƙala, ya ce, qultu lahu, sai na ce masa, mahiya, wacce ce wannan? Ƙala li, sai ce, hiya inda ra'asi fil wisadati, tana nan a kwanci, tana nan a wajen kwanciya na, a wajen matashi na baitocin suke. Ƙala, sai ce, fa taitu ilaiha, sai zo gidansa, fa wajadtaha arba'atu abyatin, sai ya same ta baiti huɗu ne. Shine yadda zaka gane ba laifi ba ne yake sa shiga mutum wuta, a'a, rashin sa'a ne. Ba kuma soyayya ba ne, ba soyayya ba ne yake sa mutum shiga aljanna, sa'a ne.
Ya salam.
Eh,
Kamsa.
amin. To kaga ya gama tarafinsa, amma ya ce, ya rabbi in azumat zunubiya kasaratan, ka gani? Ya rabbi in azumat zunubiya kasaratan falaqad alimtu bi anna afawaka a azamu.
Kenan an gama.
Allah Ubangiji na, in azumat zunubi, ko me zunubi na yayi wajen girma, ko me zunubi na yayi na aikata dan yawansa, falaqad alimtu, to ni haƙiƙa na sani, bi anna afawaka azamu, rangwamin ka a azamu min zunubi, ya fi zunubi na girma, saboda haka kai mai gafara ne.
Ka gane mu gafara.
Eh, ai shi ne a da uka rabbi kama amarta tadarru'an, ina roƙonka Ubangiji na, kama amarta, kama yadda ka umarce ni, tadarru'an, ina ƙasƙantar da kai.
Ya nemi gafara. An gama.
Fa'iza radatta yadi, idan ka ce ba za ka karɓe ni ba, faman za yi rahamu, to waye zai mun rahama?
Kaga ko babu.
Fa'iza radatta yadi, idan ka mayar da hannun roƙona baya, to faman za yi rahamu, a wajen wa zan samu rahama? In kana la yarjuka illa muhsinun, in dai ba wanda zai ƙaunace ka sai mai kyautatawa, mai kyautatawa ne shi kaɗai yake ƙaunanka, to fa man zallazi yarju musi'ul mujrimu, to wanda kuma mai saba maka wane ne shi kuma zai karɓe shi?
Assalamu.
Kai na kowa ne. Eh, kai na kowa ne, ma'anansa kenan. Fa man zallazi yarju, wane ne zai ƙaunaci musi'un, mai munanawa, mujrimun, kuma wanda yake sabawa? In dai ya kasance la yarjuka illa muhsinun, in dai ba wanda zai kaunace ka sai mai kyautatawa, to wanda ma baya kyautatawan naka ne, ma'anansa kenan. Mali ilaika wasilatun, to ni dai ba ni da wani abu a wajenka illar raja, sai dai ina ƙaunan gafara. Wa jamilu zanni, kuma kyakkyawan zatona, suma inni muslimun.
Shi ne ma ƙarshen karatu.
Kyakkyawan magana na, inni muslimun, ni dai musulmi ne.
Alhamdulillah. Ya mai.
Ko ba komai. Gafarar lahu lahu bihinna, da wa'innan baitocin Allah ya gafarta masa.
Ma za a yi tawadu da ta roƙon.
Ai dama ya addu'a ne, ai na kaskantar da kai kuma iftihali ne. Ya rabbi, in azma zunubi ya kasaratun, falaqad alimtu bi anna afauka azamu, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, fa idza radattu yadi faman dha yurhamu, in kana la yarjuka illa musinun, faman alladhi yarju musii'ul mujrimu, ma li ilayka wasilatun illa raja wa jamilu zanni, summa inni muslimun, innani muslimun. Haka ne. Wa bil jumlati, a jumla, fal mu'awwalu alaihi, abin da za a yi masa tawili fi bisaɗi ta haƙiƙi, a shimfiɗan nan na haƙiƙa, anna mallaki Allah, duk wanda ya gamu da Allah, ya hasuna zanni bihi, yana kyakkyawan zato wa Allah, fil afwi an zunubihi, yana Allah zai masa rangwame ya shafe masa zunubinsa. Wa in kana, ko da ya kasance min akabaril munhamikina, ko da shine babba daga cikin masu kutsawa, to laqiya min rabbil afwa, zai gamu da ubangijinsa Allah ya masa afuwa. Ko da yana daga cikin masu kutsawa cikin saban Allah, to zai gamu da ubangijin kuma Allah ya masa gafara. Wa man lam yakun kazalika, duk wanda baya kyakkyawan zato wa Allah cikin afuwansa daga zunubinsa, fa amruhu ila Allah, to lamarinsa yana wajen Allah. Wala siyama in kana ya kasiru tadaru, balle kuma in ya kasance yana yawan kaskantar da kai min zunubihi, da zunubinsa, fi auqati min ayyami. Ai kaga annadamatu taubatun. Duk mutumin da ya yi sabawa Allah, ya ji abin bai yi ba, jin bai yin ba, bai daɗi ba, tuba ne. Yanzu mutum ya ɗauki giya, masalan mutum ya ɗauki wannan, a ce misali giya ne, da wanda ya zuba giya a cikin buta ya shigo da shi masallaci, wannan ya fi, ai mai zubawa a cikin buta ya fi wanda ya riƙe
Haka giya a wannan gaskiya ne.
imani.
Haka yake.
Eh, ai ya ɓoye. To tun da ya ɓoye kuma ai yana jin tsoron wani abu ne, yana jin kunyan Allah baya son a san yanayi.
Haka yake. Kuma ma da za ma da ci za a ci ruwa.
Ruwa ne, haka za a yi zato.
Ya sha abu.
Shi kenan, in ya yi sumuli, to shi kenan. To mafiya yawa akwai zunubi wanda ƙasƙanci yana komawa ga irin wannan mahallat.
To yanda abubuwan suke gudana kenan. Ya dalibul afwa, mutum yana neman rangwame, wa tarkul mu'akhazati, kuma ya roƙi Allah kar Allah ya kama shi da abin da ya yi. Kaga rabbana zalamna anfusana, ka gani? Zalamna anfusana, kaga al ikra aw lam wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa illan taghfir lana, Ubangiji in baka mana gafara ba, wa tarhamna, baka yafe mana ka mana, lanakunanna minal khasirin. Allah za mu zama daga cikin masu asara. To zaman mu cikin asaran Ubangiji, ai ba wani abin da ya kare ka da shi.
Shi ne amsa.
Shine rabbana la tu'akhizna in nasina, kar ka kama mu. Kaga shine adamul mu'akhazati. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, idan mun mance ko mun yi kuskure kar ka kama mu. Rabbana la tuzigi qulubana, Allah kar ka karkatar da mu ba da iza hadaitana, bayan ka shirya da mu. Ka gani duk wa'innan an ka lura ai tadarru'un ne ana faɗa. Kamar astaghfirullah daidai yake da zunubi. Astaghfirullah ba Allah na tuba ba ne, Allah ka suturta ni kar ka tayar mun da liƙi. Shine ma'ana astaghfirullah. Amma ai kaga astaghfirullah wa atubu ilaika, ka gani, kaga wa atubu ne ai ya sha bamban da astaghfirullah kuma. Saboda ka mi mawazin din ba iri ɗaya ba ne. Shine man asarra manista gafara, duk wanda ya ce astaghfirullah, Allah ka suturta aibina, to ko da ya yi su 70 ne ba za a ce bai roƙi Allah Allah ya kawar da abin ba. Sutura ne. Shine hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa bawa na zai zo ranar tashin kiyama da laifi, sai ya Ubangiji ya ce masa, ya fulani wane, ka san ka aikata kaza? A ce na sani. Ka san kuma ka yi kaza? Ce eh na sani. Ka san ka yi kaza? Ce eh na sani. Ka san ka yi kaza? Ce eh na sani. Sai ce to qad baddaltu sayyi'atika hasana, ka je na suturta ka, tunda ban bari an gane ba a nan duniya, to ka tafi ka wuce kawai, na suturta ka ana. Sai ya ce wa Allah, ce Ubangiji aya ko ɗansu ma laifuffukan da baka faɗa ba.
A.
Eh, saboda korowa.
Wane ce
Eh, sai to ai to tunda ai an samu wajehin karɓa ridan.
Eh.
Eh, to qad baddaltu sayyi'atika hasana, na mai da munanan aikin kan sun dawo kyawawa. To kaga ai an wuce kenan. To wannan, to duk akwai irinsu a cikin irin wa'annan tafiyar. To shi yin karatu daban, fahimtar karatu kuma daban. Ba ka yi ka wuce ba, a'a, ka fahimci me kake yi, me kake yi. To shine in ka fahimci karatu, wani abun kana riƙe shi ka fahimce shi sosai, to sai ka ga duk an tare komai ya dawo gurin, sai gaba abin da ba zai iya ɗauka ba kuma. To haka abubuwan suke gudana. Ya talibul afwa wa tarkul mu'akhadhati fa ma harajat halatuhu min Allah badilatun, ba zai yiwu halinsa ya fito daga Allah ta zama barna ba. Wa man arada hazal halu, wanda yake nufin wannan hali, fa alaihi bi mulazamati hizbu tadarru, ya dinga lura da hizbu tadarru wal ibtihal, wannan na Jawahirul Ma'ani can ƙarshe ɗin nan. Falyutali'aha, ya duba ya gani, Allahumma anta kaza, Allahumma anta kaza, ni ne kaza, kai ne mai bayar, kai ne gafuru, ni ne muznibu, kai ne mai ƙawiyu, ni ne da'ifu, Kai ne kaza, ni ne kaza, kai ne kaza, kai ta tarawa Allah. Shi Allah yana son haka. Shine al-ibtihal.
Na'am.
Eh, kai ta faɗa, kai ne kaza, ni ne kaza, kai ne kaza, ni ne kaza. Eh, to wa qarwi an ba'd al-amma, an rawaito daga waɗansu ammawa, annahu kanat halatu ma'rufa, shi ma halinsa sananne ne, fi ma la yurtada, cikin halin irin wanda ba a yarda da shi, kamar ɓarawo ko mai neman mata ko ɗan fashi. Famata, sai ya rasu. Waru ya ba da mautihi, sai aka gan shi bayan mutuwarsa, fi halatin hasanatin, cikin hali mai kyau. Faƙal lahu ra'i, sai wanda ya gan shi ya tambaye shi, ma fa'alallahu bika, me Allah ya yi maka? Faƙal lahu, sai ce, fa'ala bi wa fa'ala bi, Allah ya mun kuma ya mun, yani min alhairati, ya bani alhairi. Faƙal lahu, sai Allah sai ya tambaye shi, shi mutumin da yake ya ga mai mutuwan, bi maza, da me Allah ya ma haka? Ƙala lahu, ya ce, bi du'a'in kuntu atadarra'u bihi, akwai wata addu'an da ban gushe ba ina kaskantar da kaina wajen Ubangiji da ita. Ƙala lahu, sai ce masa, ma huwa, wani addu'ar ce? Ƙala, ya ce, kuntu aqulu, abin nan ke cewa, Allahumma, ya Allah, ya sayyadi, ya shugabana, habista man habista an hidimatika, ka tsare wanda ka tsare gabarin yi maka hidima, wa talakta laha man ahbabta, kuma ka saki wanda ka so, min halƙika, daga cikin halittanka. Wasu ka ba su iko sun maka biyayya, wasu ka hana su ba su maka ba. Ka gani? Kaga haka ne. Wannan shine mutum yake ganewa, shin akwai wani wanda yake yin abu don isuwansa? Duk wani abin da kaga kayi, wallahi daraja ne. An yanzu zaman mu haka, ai abin da yake faruwa, ai zuwan mu makarantar nan ai daraja ne. Ai wani yana so ya kasa, bayan da zai yi kuma. Kaga ai habista man habista an hidimatika, ka tsare wanda ka tsare, ka hana su hidimanka. Wa talakta laha man ahabbta min halqika, kuma ka soyantar wanda ka so, kuma ka sake shi yayi abin da kake so. Gairi zalimin wala mas'ulin, kuma baka zalunci kowa ba, wala mas'ulin, kuma kai ba abin tambaya ba ne an fi'ilika dan kayi haka. Eh, Allah ya zalunci wani dan bai bar shi yayi aiki ba?
Na'am, bai
Allah kuma za a ce dan me kai kaza? La yasalu amma yaf'al. Wa qad taqaddamta li fika amalin, taqaddamta li, ka turo mun, ka gabatar mun, fika amalin, abubuwan buƙata. Fala tajma'u ala liminahi min da'ati ma haibatal amali fika ya karim. Kar ka haɗa ni alal minahi akan baye-baye min da'ati, daga biyayya, ma a haibatal amali, tare da takurewan bukatu, fika, zuwa gare ka, ya karimu, ya Ubangiji mai girma mai karamci. Kaga an tsare an saka, kuma ba wanda ya isa ya tambaye shi, kuma bai zalunci kowa ba. To da wannan addu'an aka gafarta masa. Eh, wannan fa tadarru'i ake nema. Duk abin da ka san za ka iya. Yanzu misali, ai wani ya ce, ya Rabbi Ubangiji, zan tafi aikin haji. Kamar irin kalma da muke cewa mun ba da amanan mu a hannun Annabi Muhammadu. Kaga wannan kalman? Kana ganin ta kaman haka haka.
Ƙarama.
Kafin Allah ya sanar da kai irin wannan ko ya buɗa maka ka gane irin wannan, sai ka yi tafiyan shekara 1000. Ya Rasulallahi, mun baka amanan imaninmu, ka yi shiru kawai. Ba a karɓan amana a hannun Annabi Muhammadu, abin ya watse.
Duk kujifa kujifan da ka yi yana riƙe da amana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka zo ƙarshe a baka kayanka.
Shi ne cika da imani.
Shine ai kaga duk waɗansu abubuwa za ka ga kaman abun mai sauƙi ne kafin ka yi idrakinsa ka gane. Ta wannan shine bala'i. Wani bawan Allah ya ce wa Allah matarsa tana da ciki zai tafi aikin haji. Sai ce, Ubangiji, na baka amanar abin da ke cikin cikin. Shi kenan sai tafi aikin haji. Kafin dawowa sai matar ta rasu. Sai aka samu wali ɗan marina ne a cikin kabari aka haifi yaron.
Aka haife shi.
Eh.
Shi ne tarihin Wali ɗan Marina.
Eh, shi ne. Ba na nufin Wali ɗan Marina wannan ɗin ba, misali kawai na kawo, ala wajen misali ne, kar wani ya ce yawwa. Sai aka haife shi a cikin kabari, ya dawo gida matar ta rasu. Sai ana ga kabarin kuma a gefen gidan aka binne. Sai ana jin kukan yaro a cikin kabarin. Sai aka same shi, sai hatifi ya gaya masa, da ka ce hadda amanan uwar da sai ka dawo tukuna uwar tana nan tukuna ta koma a gabanka, amma ɗanka ba mu amana, ɗanka ba mu riƙon amana, to ka ga baka haɗa duka ba kenan. To haka abubuwan suke gudana. To kowane irin abu akwai yadda Allah yake yi, in ka duba ka miƙa to an san abin ba zai faɗi ba. Eh, ƙauluhu wa ana ma'ahu, ka gani ni ina tare da shi, iza zakarani, idan ya ambace ni. Ma'anahu annal ma'iyyata ha huna ma'a ma'a ɗin nan min idlaqatil kinayatil ilahiyyati, yana daga idlaqi na kinaya na Ubangiji, illa annaha gayar qaulihi ta'ala, amma banda faɗin Ubangiji, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ina tare da ku duk inda kuke. Fahim tilka wannan ma'akum ɗin sifatu zatiya, sifa ce ta zati, saboda ma'iyya ɗin kala kala ce. Eh, aina ma kuntum, fa in tilka hiya lahu sifatun zatiya, wa hadhihi ma'iyya, wannan ma'iyya hiya huna hiya ma'iyatul inayati, ma'iyya ce ta inaya, wal muhabbati da muhabba. Fa innahu ma azzakiri, domin Allah fazkuruni azkurkum wa ana ma'ahu, man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairan min mala'ihi. Fa innahu ma azzakir bi inayatihi wa muhabbatihi, to yana tare da mai ambatan Allah bi inayatihi da inayarsa, wa muhabbati da sonsa lahu, kama anna ma'iyatahu, kama yadda ma'iyya na ma'as sabirina, inna Allaha ma'as sabirina, kaga fil jihadi wajen yaƙi, fa nasaru da taimako, wa ta'yidu da ƙarfafawa. Wa ga ƙauli ta'ala, kamar faɗin Ubangiji, wala tahinu wala tahzinu wa antumul a'launa, ko wala tahinu wala tahzinu, kar ku yi bakin kar ku gaji, kar ku samu rauni, kar kuma ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne madaukaka. Wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku. Huna a nan bin nasari, wallahu ma'akum bin nasari ne, wata ayidi da ƙarfafawa, ba'dal mahabbati bayan soyayya, wal inayati da inaya. Fa innahu ma'as sabiri, yana tare da mai haƙuri, fil jihadi wajen yaƙi, lillahi ga Allah, bil inayati ya samu inaya, wal muhabbati ya samu soyayya, wal nasari ya samu taimako, wata aidi ya samu ƙarfafa.
Za mu tsaya a nan insha Allah. Ai an rage dai, ko ba a yi da yawa ba dai an ɗana. Allah taimake mu. Allah taimake mu. Allah ya ba mu sa'a. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار لازم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة.